والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ci gaba da karatu da muke yi cikin fiqhu aljawarih. Za mu tashi kan muna karatu ne ƙarƙashin nau'o'i na dabbobin da ake yankawa a musulunci. Na farko dabba ta nama, na biyu dabba ta aihuwa, dabba ta aƙiƙa, ma'ana sunan yaro, na uku kuma dabba ta lahiya. Hakan nan ana yanka wannan ne ranar idin babbar sallah, kuma yin wannan yankan sunna ce mai ƙarfi. Wasu maluman ma cewa suka yi wajiba ce, sun fahimcewa wajiba ce hakan nan. Kuma lokacin wannan yankan shine bayan an sauko daga sallar idi, ranar idi, da kuma ma ranakun yanyane guda wato ainihin uku. Wasu maluman suka ce ranakun yanyane na ɗaya da na biyu kaɗai ake yi cikin ake ma'ana yanka a cikinsu hakan nan. Har ila yau mafi ƙarancin abin da zai yake isarwa a lahiya shine kamar abin da ya gabata game da suna. Idan rago ne ko a tinkiya, to ya zama ya kai watanni 6. Idan akuya ne ko kuma bunsuru, ya zama ya cika ta shekara guda ya shiga na biyu. In saniya ne, ya zama ya cika ta shekaru 2 hakan nan ya shiga na uku. Idan kuma raƙumi ne, ya zama ya cika ta shekara ma'ana 5 hakan nan. Sa'an nan a nan game da lahiya, mutum bakwai suna iya haɗaka su yi tarayya su sai saniya guda ɗaya, ya zama na cewa kowa na da 1 bisa 7, ko kuma ma su haɗa kuɗinsu su siya raƙumi guda su yanka a madadinsu su bakwan baki ɗaya hakan nan. To wannan shi ma yana isarwa game da lahiya. Hakan nan kuma a lahiya bai gamsarwa, bai isarwa a yanka mai ido guda ɗaya, ko kuma dabba wacce take gurguwa ko mara lafiya da duk wanda ya kalle ta ya san ba ta da lafiya, ko kuma wacce take yar tsamararriya, wacce take ƙeƙashashiya hakan nan. Kuma mutum yana iya yanka rago guda ɗaya a madadin kansa da madadin iyalan wato ainihin gidansa. Ana son a lahiya mutum ya ci a gida, ma'ana a ci 1 bisa ukun a dabbar da aka yanka, sa'annan kuma a kyautar da 1 bisa 3 wa abokan arziki da dangi, a kuma ba da sadaka wa mabukata na 1 bisa wato ainihin uku. Ba a sai da komai daga cikin nama na lahiya, hatta wato ainihin fatar ma ba a wato ainihin sayarwa hakan nan. La yuba'u minha shay wa la yu'ta al-jazzaru minha shay'a. Hatta wanda ya yankan, mahauci da yanka ya feɗe ya gyara, shi ma ba a wato ainihin ba shi wato ainihin komai hakan nan, ba a biyansa da wannan. Cikin hadisi da aka karɓo daga Aliyu dan Abi Talib, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, a cewa ya ce amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budnihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da cewa na tsaya akan dabbobinsa, ma'ana raƙumansa, wa an atasaddaqa bi lahmiha, ya umarce ni na ba da sadakan nama, wa juludiha, da wato ainihin a fatan haka fatunta duk ya ba da sadakar baki ɗaya, wa alla uti aljazzara minha shay'a, cewa kuma kada na baiwa mahauci wani abu daga wannan. Qala nahnu nutihi min indina. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ma'ana shi zai biya wanda ya wannan aikin. Wannan Imam Bukhari da Imam Muslim a sun rawaito wannan hadisin. Sa'annan nau'in yanka na huɗu a musulunci shine yanka da ake yi lilhadi, domin aikin hajji, wadda ake yi a aikin hajji. Mutumin da ya ɗauki aikin hajji na qiran ko ya ɗau aikin hajji na tamattu'i, to zai yi yanka wannan mutumin. Hakanan mutumin da ya aikata wani kuskure a aikin hajji, hakan nan akwai abin da ake ce masa fidiya. Hakan nan akwai shi ma yanka na fidiya. Allah madaukakin sarki ce fa fidiyatun min siyamin Aw sadaqatin aw nusuk, wanda kamar ya aske gashin kansa saboda ciwo, saboda wani abu a aikin hajji, an yi masa rangwame aske, to amma daga cikin kafarar da zai yi yana iya yin yanka hakan. To akwai wannan yankan. Hakan nan akwai yanka da ake yi saboda barin wani wajibi daga cikin wajibai na aikin hajji hakan nan. Akwai ma yanka da ake yi saboda wato ainihin a kafara hakan nan a garin Makka. Akwai ma yanka da ake du'a abin da ya shafi aikin hajji da garin Makka, yanka da ake yi na tatawwu'i hakan nan. To abin da ake nufi da hadaya, ma yuhda minan na'am, shine dabbar da ake bayarwa daga cikin dabbobi na ni'ima, tumakai hakan nan da raguna da kuma saniya da kuma raƙuma hakan nan, su ne ake bayarwa, ake yankawa. Wa afdaluha al-ibil, wasu maluma suka ce mafi falala a ciki shine a yi hadaya da raƙumi, sa'annan saniya, sa'annan kuma a tumaki hakan nan. Wa kuma mafi ƙarancin abin da zai isar wa mutum shine sha, kamar a samu tinkiya ko kuma 1/7 na raƙumi ko 1/7 na saniya. Ya zo cikin hadisi na Jabir, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, qala hajjajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi aikin hajji tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, fanaharna al-ba'ira an sab'atin wal baqarata an sab'a. Yace mun yi aikin hajji tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai muka soke raƙumi guda a madadin mutum bakwai, hakan nan saniya aka yanka guda a madadin mutane guda bakwai. Kuma lokacin soke dabba da yanka a dalilin hadaya, musamman na mai qiran ko kuma mai hadaya, yakan kai har ranakun yanyane hakan nan, ana iya wato ainihin yankan har a waɗannan wato ainihin ranakun hakan nan. Sa'annan a nau'i na yanka na biyar a musulunce shine yanka domin walima, mana domin walima ta aure hakan, domin walima ta aure. Wa huwa mustahabbun alal qadiri, abin so ne ga wadda yake da iko a yi wannan, a kuma wato ainihin ciyar da mutane a guri wadda yake mai tsafta hakan nan, ba tare da mutum ya takura wa kansa cewa lallai lallai sai ya yi ba yankan ba idan ba shi da halin yin yanka ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani auren sa yayi yankan, a wani auren ma an yi walima ba tare da wato ainihin yanka ba hakan nan ba, ma'ana yayi walima ba tare da yanka ba hakan nan ba. Hakan nan kuma in za a yi irin wannan walimar, kamata ya lallai kada a kamantu da kafirai, a yi ɗauko a yi koyi da Yahudawa, kada a sanya bidi'a a cikin wannan hakan nan. In ma za a yi walima alal misali ta aure, to kada ma a kai walimar kamar gidaje da ba su dace ba, irin gidaje inda ake ganin giya, inda ake ganin mata na banza, inda ake ganin ire-iren waɗannan, to kada a kai a walima zuwa ga ire-iren waɗannan wato ainihin guraren. Ya zo shi cikin a hadisi na Anas dan Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗan fatsi-fatsi a tufar Abdurrahman dan Auf. Faƙala ma hadha? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene kuma wannan? Qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni tazawwajtu imra'a, yace na auri wata mata ne ala wazni nawatin min zahab, ma'ana ya bata sadaki gwargwadon zinare, gwargwadon nauyin wato ƙwayan dabino. Qala fa barakallahu laka awlim walau bi sha, yace Allah ya sanya maka albarka, kayi walima ko da akuya ne hakan nan. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. To wannan ya nuna mana ana son ma'ana yin wato yanka domin walima hakan nan, ana son yin yanka domin walima, amma in yankan ba dole bane, in bai samu ba to annabi sallallahu alaihi wasallam ma a ɗaya daga cikin aurensa, kamar yadda Anas ya rawaito, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce fa da'autul muslimina ila walimatihi, sai na kira musulmai zuwa ga walima ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wama kana fiha min khubzin wala laham, yace babu ma ma'ana kamar ka ce masa ko gurasa, babu ma nama hakan nan, babu masa babu nama a cikinta hakan. To wannan yana ba lalle bane yin wannan yankan ba, amma in mutum yana da hali ya bar umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam a hakan nan. Sa'annan nau'i na yanka da kuma akan yi, akwai wasu nau'uka na yanka da ake yi hakan nan, insha Allah azza wajal za mu ɗauke su a karatu na gaba da izinin Allah madaukakin sarki.
Za mu dasa aya a nan tare da fatan masu kallon mu za su biyo mu domin sauraron waɗannan bayanan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.